A labaran namu na yau za mu duba ne zuwa ƙasashe guda biyu, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya naɗa kansa a matsayin shugaban ƙasar Venezuela na riƙon ƙwarya. Sannan kuma har ila yau a ƙasar Amerikan, shugaban ƙasar Amerikan Donald Trump ya lafta wa ƙasashen da suke kasuwanci da Iran kaso 25 na haraji. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. A yau wayewar garin yau, shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya wallafa wasu hotuna a shafinsa na X tare da bayyana wa duniya cewar shi ne sabon shugaban ƙasar Venezuela na riƙon ƙwarya. A gefe guda kuma, wato kotun ƙasar Venezuela ce ta rantsar da mataimakiyar tsohon shugaban ƙasar, wato Maduro, a matsayin shugabar ƙasar wacce za ta riƙe ƙasar na riƙon ƙwarya. Inda a wannan lokaci kuma shugaban ƙasar Amerikan ya bayyana cewar a yanzu haka shi ne sabon wato shugaban ƙasar na riƙon ƙwarya na ƙasar Venezuela. Ya bayyana cewar shi zai ci gaba da jan ragamar wannan ƙasa har zuwa wani lokaci, inda ya bayyana cewar kuma shi zai ci gaba da juya dukkan kuɗaɗen man da suke ƙasar Venezuela tare da man da yake shige da fice a ƙasar Venezuela. Sai dai wasu ne wa hakan a matsayin wani take haƙƙi na ɗan adam tare da cin amanar ƙasa da ƙasa, musamman a ƙasar Venezuela, inda wato tun bayan kama shugaban ƙasar Venezuela Maduro a ranar Kirsimeti, wato har yanzu dai wato yana ƙasar Amerika domin fuskantar hukunci akan miyagun ƙwayoyi tare da wato makamai. Shugaban ƙasar Amerikan Donald Trump ya lafta wa ƙasashe da suke hulɗar kasuwanci da ƙasar Iran kaso 25 na haraji, inda ya bayyana cewar ya lafta waɗannan wato ya lafta waɗannan ƙasashe waɗanda suke hulɗar kasuwanci da ƙasar Iran ko kuma ƙasar Iran take hulɗar kasuwanci da ƙasar Amerika, inda ya bayyana cewar ya lafta musu harajin kaso 25 na wato abin da za su kai ƙasar Amerika. Sai dai wannan wato hukunci nasa ya biyo bayan wato abubuwan da suke faruwa tsakanin ƙasar Iran ɗin da ƙasar Amerika, wanda a halin yanzu ƙasar Amerikan da ƙasar Iran ana zaman ɗarɗar domin wato farmakin ƙasar Amerika akan ƙasar Iran. Haka zalika a wannan lokaci kuma shugaban ƙasar Amerikan ya laftawa ƙasar Iran ɗin tare da kuma ƙasashen da suke hulɗar kasuwanci da ita kaso 25 na haraji. Sai dai wannan haraji zai ƙara matse ƙasar Iran ɗin ne tare da matsa mata lamba akan abubuwan da take gudanarwa na yau da kullum a cikin ƙasar, inda idan ba ku manta ba wato matsin tattalin arziki na ƙasar Iran ya janyo ake yin zanga-zanga a yanzu haka a ƙasar Iran ɗin, wanda a yanzu haka zanga-zangar tana nan tana ci gaba da wato canja salo a ƙasar Iran ɗin. Wato wannan haraji zai fara aiki ne nan take bayan sanarwar shugaban ƙasar Amerikan Donald Trump. Wannan dai haraji musamman zai shafi ƙasar China da kuma ƙasar Rasha da kuma sauran waɗansu ƙasashen na wato yankunan Gabas ta Tsakiya, musamman waɗanda suke hulɗar kasuwanci da ƙasar wato Iran ɗin. Ƙasar China dai za ta shiga cikin wannan wato lamari, haka zalika ƙasar Rasha, duk da daman ƙasar Rasha ta daɗe a cikin irin wannan yanayi na takunkumi ita ma na ƙasar Amerikan. Sannan kuma akwai sauran ƙasashe irin su Pakistan da kuma irin su wato ƙasashe dai ga su nan su Kuwait, duka dai wato waɗannan wato kashi 25 zai shafi waɗannan ƙasashen ne baki ɗaya. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.